Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 5. Da daddare misalin ƙarfe 9, Abdallah ya haɗa matan shi baki ɗaya a falonsa. Amarya ce kusa da shi zaune, sai faman yatsa ne fuska take tana kallon su Jidda da wani irin mugun raini. Samina wacce ta sha ƙananan kaya tana daga gefe sai faman jijjiga ƙafafuwa take tana kallon su. Abdallah ne ya gyara zamansa ya ce, dama ba komai yasa na kira ku ba face na nuna muku sabuwar 'yar uwa da na kawo muku. Ba na son tashin hankali, ba na son raini, ga baki ɗayan ku matana ne. Babu wacce tafi wata a cikin ku. Saboda haka kar na ji kar na gani. Kar kuma wata ta kawo min ƙarar ɗayan ku, domin gidana ba filin dambe ba ne. Ba na son abin da zai tayar min da hankali. Sannan ke duk da ki kula, ke ce babba, kar ki kuskura ki takali wata daga cikinsu da faɗa. Saboda na san halin ki, baki da haƙuri. Sannan Samina, ke ma yana son ki ƙara haƙuri sosai a cikin gidan nan, kamar yadda na san kina yi. To ki ƙara, kin ji? Sannan Fatima, ba na son na ji wani abu game da ke, saboda na san ke ɗin kuma na san daga gidan da kika fito, ba na tantama a kanki. Saboda haka ina son ku bani haɗin kai. Ganin na yi muku adalci a tsakaninku. Ya faɗa yana kallon su kafin ya ce, akwai mai magana ne? Mai magana yana kallon Jidda da kanta ke ƙasa. Samina ce ta ce, ina da magana. Oke, muna jinki. Da farko dai ni ka san kowa ce ce, sannan ka san 'yan gidan wa ka aura. Saboda haka ka faɗa wa matanka ni ba sa'ar su ba ce. Na fi ƙarfin kowace a cikin su. Sannan ka ja wa amaryarka kunne kar ta kuskura ta shiga lamurana, domin ni ɗin ba sa'ar ta ba ce. Dan ta auri mijina hakan ba yana nufin ni da ita ɗaya ba ne. Tana faɗa haka ta miƙe ta fita daga falon. Da kallo Abdullahi ya bi ta ta fita, sannan ya dawo da kallonsa ga Jidda. Ya ce, ke ba ki da abun faɗa? Jijjigar kanta ce ba tare da ta kalle shi ba ta ce, babu. Oke, za ki iya tafiya. Miƙewa ce ta fita, zuciyarta na mata suya akan maganganun da Abdullahi ya faɗa, wanda suka yi matuƙar ƙona mata zuciya. Washin Abdullahi wani irin mutum ne? Tambayar da take wa kanta kenan har ta ƙarasa ɗakinta. Fashewa da kuka Fatima ce ta ce, dama ka kawo ni gidanka dan ban zama ta ka tafi min mutunci ne? Dama ba so na kake ba ka auro ni? Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. A baby, me na kuka? Please ki haƙuri, kar wani ya ji kukan ki mana. Ke ma kin sani ke kaɗai na fi so, kaf cikin su babu wacce nake so sama da ke. Saboda haka ki kwantar da hankalinki please. Da gaske baka son su, ni kaɗai kake so? Gyara zama Abdullahi ya ce, sosai kuwa baby, babu wata a zuciyar Abdullahi bayan ki. Ya faɗa yana janyo ta jikinsa. Cike da jin daɗi Fatima ta ce, har na ji daɗi a zuciyata mijina. Ni ma babu wanda nake so sama da kai. A ranar Abdallah ya angwance da masoyiyarsa, wacce tabbas ya ji canji sosai fiye da sauran matansa. Hakan ya sa shi yake jin kansa a wata duniya ta daban na ya mori aure. Ko da safiya ta yi, shi ya taimaka mata, sai wani faman langabe masa take. Haka ya ci gaba da lallaɓa ta har ƙarfe 8 na safe. Fita ya daga ɗakin ya koma na shi, ya wanka, ya shirya cikin farar shadda mai kyau. Sai da ya gama shiryawa tsaf sannan ya fita ya nufa ɗakin Samina. Tana kwance tana chatting, tana ganin shi amma ta kula shi, zama ya kusa da ita ya ce, my love, kin tashi lafiya? Baki ta ja mishi ba tare da ta amsa mishi ba. Murmushi Abdullahi ya ce, wai fushi kike yi da ni ne Samina? To ki yi haƙuri kin ji masoyiyata. Ban yi auren nan dan bana son ki ba, sai don umarnin gwaggo da ta saka ni dole. Amma ke ma kin san babu wata wacce nake so sama da ke. Ya faɗa yana shafa fuskarta. Ai dole ka yi min daɗin baki Abdullahi, ko ka ɗauka jiya da daddare ban ji abin da ka aikata ba ne. A'a my love, kin san ya zama dole ne. Idan ban yi ba gobe ba za ta yafe min ba, shi yasa na bi umarninta. Amma fa ki sani ke ɗin ta daban ce cikin mata na Samina. Tabbas ke ɗin ta daban kike da su. Ya faɗa yana kallon Samina wacce lokaci guda wani daɗi ya lulluɓe ta. Da gaske kake wubbi? Murmushi ya ce, da gaske nake miki Samina, tabbas ke yar baiwa ce. Wayyo Allah, wani daɗi ne ya lulluɓe Samina, cike da murna ta rungume Abdallah tana sakar masa kisa kumatu. Ganin hankalinta ya kwanta ya sa Abdallah ta, yawa my love, ina breakfast ɗina?
Ata fuska dai ta ce, ni fa ban girka da waccan banzar ba. Ga naka diya a ajiye. Ta faɗa tana nuna mishi wanda nata ne ta haɗa domin ta ce. Amma jin kalaman Abdallah da suka yi mata daɗi sai ta bar mishi. My love, kina tsammanin gwaggo za ta bar mu idan ba mu bai waccan fiyigiyar breakfast ba? Kin ga kawo na miƙa mata wannan, idan ya so mu sai ki tafasa mana ko indomie ce. Sai mu ci tare ko? Oke, to da kika kai mata. Wani Shehu murmushi Abdullahi ya sakar mata kafin ya ɗauka ya fita da abincin. A kwance ya samu Fatima akan gado, ya yi mayafin ne bayan ya ajiye breakfast ɗin. Ya ce, sorry baby, tashi ki ci abincin. Da ƙyar Fatima ta tashi, Abdallah da kanshi ya ciyar da ita. Sai da ta ƙoshi sannan ya ci sauran. Miƙewa tsaye yana kallon Fatima ya ce, to ni zan fita. Kwana 2 ban leƙa shagona ba, zan je na ga me yake tafiya. Shago bai fuska Fatima ce ta ce, ba dan Allah yanzu haka zaka fita ka bar ni? Ka zauna mana ka taya ni zama. A'a, ba zai yi ba Fatima, ki kira wani daga cikin yayyunki sai ya taya ki zama ya kuma taimaka miki. Yana faɗa hakan ya fice daga ɗakin. Ɓangaren Gwaggo Abdullahi ya nufa, yana shiga Gwaggo ta ce, a'a ka ga ango an sha kanshi sai faman sheƙi kake. Ta faɗa tana kallon shi. Shigowa ya zauna da murmushi ya ce, ina kwana Gwaggo? Lafiya lau Abdullahi, ya amarya? Tana nan lafiya kalau. Ina kam take lafiya Abdullahi, bayan baka ƙyale yar mutane ba. Kai ma fa da alama a ubanka ka biyo. Akwai ka da naci wallahi, san ba ku iya ɗaga kafa ba. Sun koyar da kanshi Abdullahi ya ce, kai Gwaggo. A'a, gaskiya ce ai na faɗa. Ubanka ma haka yake. Ranar da aka kawo ni haka. Abdullah ne ya katse ta da cewa zan tafi Gwaggo sai na dawo. Domin ya ga abin na Gwaggo babu kara a ciki, nema take yi ta ɓaro wani zancen. Yana gama faɗa haka ya fice da sauri, jin Gwaggo ta ɗauko mishi wannan magana ya tafi ƙarfin kansa. Ba kamar ba zai shiga ɗakin su Jidda ba, sai kuma ya wuce. A zaune ya same ta da yara, kana ganin su ka san akwai matsala. Gaida shi suka yi baki ɗayan su, kallon sa Jidda sai ta ce, yauwa Abba na yam. Dama tun da suka yi muke jira ba mu karya ba. Da ni da yaran gabaki ɗaya yunwa muke ji. Kallon ta ya sannan ya kalli yaran kafin ya ce, Jidda kenan uwar ƴan complain. Yau kuma da wannan kika zo? Samina bata ba ku abinci ba, bata ba ku abinci ba ne? A'a, bata ba mu ba, ta faɗa a sanyaye. Bai yi magana ba, ya zaro 1000 a aljihun sai miƙa mata ya ce, gashi ku karya tare da abincin rana, da yamma za ka ci fa ne. Karɓa ce ta aje musu godiya sannan ya fice. Kasancewar Jidda ta ɗan samu gudunmawar biki, hakan ya sa ta miƙe ta je ta sami Yahuza. Ta ba shi kuɗi ya siyo mata biredi da kwai da madara. Bai wani ɗauki lokaci bai dawo, da yake tsakanin wajen babu nisa. Nan ta haɗa wa yara ti tare da soya musu kwai, bayan sun karya ne kuma ta soma tunanin abin da ya kamata ta saya musu abincin rana. Umma ce zaune gaban wani malami wanda ya saka malin malin da rawani a kan shi. Kallon ta yi bayan ta gama mishi bayani da ya kawo ta ya ce, ba ki da matsala akan wannan al'amarin, domin kuwa dole Abdallah sai ya auri yarki. Za ta shiga gidan Abdallah ko yana so ko baya so. Saboda haka ga wannan ki zuba mishi a abinci ya ci. Idan har maganin ne ya shiga cikinsa, to auren yarki ya zame mishi dole. Karɓan maganin Umma ta yi cike da farin ciki, ta ce, na gode sosai malam, ta faɗa tana miƙewa. Sosai ta wa Mina bayani kamar yadda malamin ya mata, cike da murna Mina ta rungume Umma ta ce, na gode sosai mamana, ba inda kamar ke duk duniyan nan. Gashi kina shirin cika mini burina na shiga gidan Abdallah. Murmushi Umma ce ta ce, ni ma kaina ina da buri a gidan Abdallah Mina. Saboda haka dole na bi ta kowace hanya ganin na saka ki a gidan. Amma yanzu Mina, wace hanya za mu zuba Abdallah maganin na abinci? Murmushi Mina je tare da gyara zama ta ce, haba umma na, ai ba abin da ya kai haka sauƙi. Har gidansa zan je na zuba mishi, ke dai kawai ki zuba mini idanuwa. Ta faɗa tana rausaya kai irin na fasawa. Na san zaki iya Mina, Allah da ya miki albarka. Amin umma na, farin cikin rayuwata. Wannan wani irin miji ne mara tausayi haka? Ki ga irin barnar da ya miki amma ya tashi ya fita ba tare da ya baki wata kulawa kirki ba. Cewar Anti Sadiya a hasale. Fatima da take kwance ta ce, ki yi haƙuri Anti Sadiya, ya je duba shagunansa ne a kasuwa.
Shi yasa kika ga ya fita, amma ya min alƙawarin zai dawo da wuri, ba zai daɗe ba. Wata muguwa rara ta zuba mata ba tare da ta ce mata komai ba. Ta shiga ta haɗa mata ruwan zafi ta taimaka mata. Ba laifi ta ji daɗin jikinta, sannan ta bata magani ta sha. Har ƙarfe 3 shiru ba kawo Fatima abinci ba, ga har wasu mutanen sun zo kusan su bakwai. Amma shiru sai yunwa da take a zalzalar su. Anti Sadiya ce wacce sai fama hamma take, ta ce, "Wai Fatima, gidan nan ba abinci ne? Ni fa yunwa nake ji wallahi." An taɓe baki Fatima ce ta ce, "Ina jin ba su gama girkin ba ne, shi yasa ba su kawo ba." Shiru ne biyo baya don ga baki ɗayan su yunwa suke ji. Har aka kira la'asar shiru ba ka musu komai ba. Hakan yasa Anti Sadiya miƙewa ta fita domin dubawa ko lafiya. Babu kowa a tsakar gidan sai Samina wacce ta sha riga da wando tana mopping ɗin ƙofar ɗakinta. Da sallama Anti Sadiya ta ƙarasa wajen da Samina take. Juyawa ta ba tare da amsa sallama ba, sai idanuwa da ta zuba mata. "Sannu baiwar Allah," cewar Sadiya. "Yau sannu," cewar Samina tana matsa fuska. "Na Allah baiwar Allah, tun ɗazu muna jiran abinci. Amma shiru har yanzu ba a kawo mana ba, shi yasa nace bari na zo na tambaya. Ni yaya amarya ce." Wani mugun kallo Samina take mata har ta gama maganar kafin ta ce, "Kun ajiye mai dafa muku abinci ne?" "Kamar ya?" Anti Sadiya ta tambaya da ɗan mamakin Samina a fuskarta. Ajiye mop ɗin Samina ta ce, "Kun ajiye wacce za ta dafa muku abinci ne a cikin gidan nan? Ku je mun mata. Ku ce dama gidan mayin wata Abdullah ya kawo mana." Ba ta karasa maganar ta ba Anti Sadiya ta katse ta ce, "Ke, kar ki yarda ki mun rashin kunya, ki faɗa min maganar banza. Kin ga mun yi kama da mayin wata ne? Tabbas kun yi kama da su tunda har kika zo kina tambaya ta abinci. Idan ba gidan yunwa ba ai da ba za ki zo ki tambaya ba." Wanke ta da mari Anti Sadiya ta tare da nuna ta da yatsa ta kika sake faɗa min maganar banza, wallahi sai na miki duka a cikin gidan nan. Shashashe yarinya, ni za ki faɗa? Bata karasa maganar da take ba Samina ta ɗauki bucket ɗin ruwan da take mopping ta kwararawa Anti Sadiya a jiki tare da takume ta. Kokowa ce ta barke a tsakanin tamkar wasu ƙananan yara. Suna cikin damban su ne Zuwaira suka shigo tare da Zubi, sai wata ƙawarsu ta daban. Da gudu suka ƙaraso wajen tare da cewa, "Kai, me haka?" Suka faɗa tare suna kai wa Anti Sadiya duka. Nan suka hau dukanta ta ko'ina. Wani uban ihu Anti Sadiya ta saka tare da ƙwalla 'yan uwanta kira. Da gudu da suka fito, ai kuwa a take dambe ya kaure a tsakaninsu. Kira da take ɗaki a kwance, hayaniyar da ta fara jiwa a tsakar gidansu ne ya sa ta miƙewa da sauri ta fito. Hakan kuma ya yi daidai da fitowar Gwaggo wacce ita ma hayaniyar ce ta fito da ita. Ganin dambe ake yi ne ya sa Gwaggo ƙarasa da sauri tare da cewa, "Kai, me ya haka ne kuke yi?" Ta faɗa tana shiga tsakanin Samina da Anti Sadiya. "Ke Samina, ki bar ta mana, baki san wace ce ita ba kike dukanta?" Ta faɗa tana bambar hannun Samina daga jikin Anti Sadiya. Da sauri Samina ta ɗaga hannu tare da sakarwa Gwaggo duka a baya. Wani uban ihu Gwaggo ta saka tare da zubewa a wajen. Gabaki ɗayan su duk suka tsaya da damban da suke, suka tsaya suna kallon Gwaggo da take birgima a ƙasa tamkar yarinya karama tana ihu. Da sauri Jidda ta karasa wajen tare da ɗaga tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gwaggo, garin ya kika shiga faɗan?" Gwaggo da ta ji duka ihu take tana, "Wayyo Allah, sun kashe ni, sun burma mun bayana." Tsaki Samina ta ja tare da juya ta shige ɗakinta. Da sauri ƙawayenta suka bi bayanta. Fatima da take tsaye bakin ciki ya cika ta, da sauri ta juya ta shige ɗaki tana kuka. Bin bayanta sa Anti Sadiya suka ga baki ɗaya bakin ciki ya cika su, musamman Anti Sadiya da Samina ce mata abin da ba za ta taɓa mancewa ba. Da ƙyar Jidda ta ɗauko Gogo ta taimaka mata suka je ɗakinta. Gogo sai ihu take tana faɗin an kashe ta. Sai da Jidda ta ajiye ta kan kafin za ta fita Gogo ta ce, "Dawo Hauwa'u, zo ki kira min Abdullahi, wallahi ba zan yarda ba sai an ɗau min fansa." Tana faɗa tana nuna a Jidda inda wayarta take. Ɗauka ce ta nemo mata lamba Abdullah ta kira kafin ta miƙa mata. Bata daɗe tana ringing ba ya ɗauka. Fashewa da kuka Gogo ta ce, "Abdullah, kana ina? Ka zo, yau saura kaɗan a kashe maka uwarka a gidanka." Abdullah da yake driving da sauri ya taka burki tare da cewa, "Me kike ta Gwaggo? Waye ya taɓa min ke?" "Abdullah, ashe ƴan dan baka kawo mana cikin gida? Dangin amarya ga baki ɗaya sun haɗu sun yi wa Samina duka. Ni ma da na je rabo a cikin su wata ta kifa min naushi a bayana. Yanzu haka ina kwance rai a hannun Allah Abdallah. Sannan ina tsoron wani abu ya samu Samina, kai dai Kai dai ka san waye ubanta, zai iya ɗaure mu wallahi. Abdallah da yake sauraron Gwaggo ya ce, abin da ya faru a gidan kenan Gwaggo. To ga nan zuwa, Allah ga baki ɗaya sai na ci mutuncin su. Yana faɗan haka ya katse kiran. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.